Bismillahirrahmanirrahim. Naila, babi na 10. Kar ku manta da like, comments and gode. Wannan ganganci ne mai girman gaske. Babu ƙarya a maganarsa, amma ƙaddararta ta riga fata. Cikin sanyin yanayin da ya ɗan fara shigan Naila, ta ba shi labarin yankin da ta fito, amma bata ba shi labarin dalilin da yasa take bibiyar mutumin da take zargin Salman ba ne. Yassar ya gamsu da bayaninta, amma sai ya ƙara jefo mata tambayar. Me yasa kike kiran mutumin da ya wuce ɗazun har kike cewa ya taimaka miki? Wane ne kuma Sulaim ɗin da kike tambayarsa? Ɗan uwanki ne? Ki faɗa min gaskiya, idan da hali zan iya taimakawa. Ƙurnaila ta yi wa Yassar da ido. Tarihin abin da ya faru na kusantowa ganina kamar a lokacin suke faruwa. Waje ta samu ta zauna, Yassar ya biyo bayanta. A baya labarin yankinta da mahaifinta sun mutu kawai ta faɗa mai, da rashin adalcin danginta na ɓangaren uwa da na ɓangaren uba. Amma tun da ya nuna zai taimake ta, ta komo yankinta, to dole ya san asalin ina ne yankin tudu da kuma surƙullen da yake cikinsa. Kamar Yassar yana ganin komai, haka take ba shi labari tun daga lokacin da ta yi wayo har zuwa mutuwar Salma da abubuwan da suka faru bayan nan har aurenta da Sufiyan da kuma manufar mahaifinsa a kanta. Mamaki ne zalla a saman fuskar Yassar. Banda yana da ilimin nazartar ɗan adam, da kai tsaye zai ƙaryata Naila. Wani irin yanki ne wannan? Wasu irin mutane ne masu ƙarancin basira ne a yankin? Kusantowar lokacin dawowar Sufiyan ya sa Yassar gajarta tunaninsa. Cikin alhini ya ce, tabbas Naila, akwai Dahab City a babban birnin Abiyat, a unguwar da wani mashahurin mai arziki ya gina shekaru 15 baya. Ahali ne masu tsauri da tsanani, domin dai masu gadin alƙaryar Dahab ababen tsoro ne. Sai dai shi ba sunan shi Abdu ba, sunansa Muhammad Dalhab, kuma a zahirin da mu mutanen gari muka sani, ɗan asalin ƙasar Abiyat ne. Amma wasu na cewa ba shi da asali, babu wanda ya san gaskiya. Duk wani mai hidima da ma'aikatan kamfanis ɗinsu suna da rekod ɗin komai nasa, rayuwarsu babu sakewa. Sam duniyarsu tamkar daban yake da namu. Babu wanda ya san sirrinsu sai makusantansu. Tun shekarun baya na nemi aikin tsaron sashen mahaifiyar Muhammad Dahab a yanar gizo, kamar yadda na ga an wallafa, saboda masu irin ilimi ne ilimi na ake nema. Amma saboda sun kasa samun cikakken bayanin asalin ni ɗan ina ne da kuma inda mahaifana suke zaune, sai suka fasa ɗaukata duk da cancanta ta. Na yi kuka a wancan lokacin saboda albashin aikin ninkin wanda nake samu a yanzu ne sau 4. Rashin samun cikakken asali na yasa suka hana ni aikin, sai na tattaro mahaifana na tara kuɗi na siya musu gida a birnin Abia, saɓanin da da suke zaune a bayan gari. Sai dai duk da na yi haka samun aikin sai ya gagare ni. Haka na gaji na haƙura. Bayyanar Simbi ahalin gidan Muhammad Daba a asibitinmu sai ya dawo min da burina baya. Wannan dalilin ya sa na fara bibiyarta ta taimaka min saboda zan ƙara samun sakewa wajen taimakawa mahaifina har na samu na yi aure. Amma sai Simba ta wulaƙanta ni, dalilin da ya sa na yi zuciya kenan na haƙura da aikin. Amma Naila, dole yanzu zan ƙara zage damtse har Simba ta saurare ni, saboda shiga ta ɗaba zai bayyanar min alaƙar tarihin yankin tudu da rayuwarsu. Fata na ki taya ni da addu'a. Baki, hanci da ido duka Naila ta saki tana kallon Yassar. Cikin kwankwanto ta ce, menene sunan wanda aka ce shine mijin Simbi, mutumin da yake yi min kama da Salma? Dan dariya Yassar yayi kafin ya ce, a binciken da na yi, Simbi sam ba ta da miji, kuma wanda kike gani sunansa Uzair, ba shi da cikakkiyar lafiya sosai, saboda ya taɓa ciwon da ya shekara 6 a kwance kafin ya warke. Ban san wane ciwo ba ne, amma na samu bayanin ne daga yayan Ruwaida, amintaccen ma'aikaci a kamfaninsu. Shi ma a sirrance ya faɗa min, don haka ki kiyaye. Kafin ya ƙarasa tuni Naila ta ɗora hannuwanta duka biyu akan bakinta, alamun babu wanda zai ji. Dariya Yassar yayi kafin ya ɗora da nasihar ta kwantar da hankalinta. Da ƙarfin mulkin Allah sai sun yi nasarar shiga ɗab ko a masu goge-goge ne. Naila sai ta ji dukkan ƙuncinta ya yayi, sai take ganin kamar komai ya zo ƙarshe. Da wannan farin cikin suka yi sallama ta koma ciki. Ta yi wanka ta ci abinci. Gidan kitson da bata je ba kenan. Ta kwanta bacci. Daga wannan ranar Naila bata ƙara ji daga Yassar ba. Gaba ɗaya ma sai ta daina ganinsa. Da farko ta ɗan damu, sai da ya ba da gajeren saƙo na suturar sawa masu kyau da kayan ciye-ciye ya riske ta, ta kwantar da hankalinta. Babban akwatin da ta sauko da shi.
Na ɗora kayan a ciki gudun kar Sufiyan ya gani saboda ya kusa dawowa. Tana kici-kicin mayar da akwatin hotunanta da na Sulaim da ta sa aka wanke mata ƙaraminsa ya faɗo. Da sauri ta ɗauke saboda har ga Allah bata san yana cikin aljihun bayan akwatin ba da ta taho da shi ba, kuma ta sha zuba kuɗi a ciki ana kwashewa, amma hoton bai taɓa bayyana kansa ba. Da wani irin farin ciki take kallon hoton. Bata san ta ɗauki lokaci a haka ba sai da ta ji muryar Sufiyan a bayanta. Dama kuma da ɗayan kiɗin falo ya dawo. Firgitarwar da bayyana Sufiyan a lokacin da bata yi tsammani ba ne ya sa ta saki ƙara haɗi da sakin ƙaramin hoton ƙasa. Kallon hoton Sufiyan ya fara yi, sannan ya yunƙura da sauri zai ɗauka. Ransa na suya. Kafin ya cimma hoton tuni ta yi hanzarin ɗaukewa tana zare ido. Fes Sufiyan ya ga waɗanda suke jikin hoton. Ciwon da ya jima da shafe sa a tarihin rayuwarsa ya yunƙuro mai. Cikin ɗacin zuciya ya fara dukanta yana ƙwallo da ita yana cewa, "Ba ni hoton nan, wato amana ta kike ci ko? Shi yasa kullum ba kya ganin kyawuna, kina maƙale da wannan hoton shaiɗanin da ya addabi mutane duk da baya raye. Wallahi idan biki bani ba sai na kusa kashe ki." Maganganunsa ba su ƙara Naila komai ba sai ƙaimin ƙara dunƙulewa ta yi da hoton waje ɗaya. Idan ya kashe ta ma ai ta huta da uƙubarsa. Har ya gama dukanta bata warware daga dunƙulewar da ta yi ba. Cikin azabar kishi ya samu kulli ya kullo ta yana huce. Kuma ya rantsuwar ba zai buɗe ta ba har sai ta bubbuga da kanta ta yadda za ta bashi hoton ya ƙona sannan ta bashi haƙuri. Haka Naila ta kwana ta wuni kulle, inda Allah ya taimake ta akwai kayan ciye-ciyen da Yasar ya aiko mata da su. Idan ta ɗan ci sai ta kora da ruwan banɗaki, ta ɗora alwala ta kai wa Ubangiji kukanta. A haka ta shafe kwana 3 tana manejin abin da Yasar ya bata, tana korawa da ruwa, kuma cikin hukuncin Ubangiji sai ta ji ta ƙoshi. A ranta take faɗin, banda shirman Sufiyan, idan har shi da yake iya haka yana ganin ya fi ƙarfina, to ina ga Sulaim da ya fi shi komai, a ce yana raye me zai yi da ita? Sulaim tamkar aboki yake a gare ta har ya bar duniya babu soyayya, balle alƙawarin aure a tsakaninsu. Dalilin da ya sa soyayyarsa ta samu matsugunni a cikin zuciyarta shine barinsa duniya ta hanyar da dole a tausaya mai a kuma kasa mantawa da shi. Amma ko a raye ko a mace ba za ta taɓa sawa ranta lallai Sulaim sai ya so ta ko ya aure ta ba. Matsawar ba ƙasƙancin da Sufiyan yake nuna mata. Sufiyan a kwana na biyu da kulle Naila a ɗaki, katafanin kuɗin da ya ɗan rage a bankinsa saboda ya tura a gida kuɗi a raba danginsa har da dangin Naila da kakarta da suka yi ta sa mai albarka. Ta da cikin farin cikin Naila tana cikin daula suka ƙare. Gashi ya saba siyawa Sumayya kaza da su ice cream da sauransu. Har gida yake siya mata ta kai wa iyayenta. Tun washe garin da ya kulle Naila yake sa ran yunwa zai ci ƙaniyarta, ta buga ƙofar ta bashi haƙuri haɗi da bashi hoton, amma ya ji shiru. Kwana 3 da kulle ta da ƙyar ya ƙalato canjin aljihunsa ya tafi makaranta. Ranar ba su ci abincin arziki ba, da haka ya keɓe ya kira wayar da ya tura kuɗi aka siya wa mahaifiyarsa. Hindatu masifa take bayan gama sauraron Sufiyan kamar za ta cije shi ta waya. Yanzu kai saboda baka san ciwon kanka ba shine zaka kulle ta ka janyo wa kanka asarar kuɗi masu yawa. A kwana ukun nan banda kulle tan da kai da nawa za ta samo maka? Amma wallahi Sufiyan san babu basira a cikin ƙwaƙwalwarka. Har yanzu ba za ka daina kishi da Sulaim da yake matacce ka gina rayuwarka ba. Yankin tudu kowa yana sa maka albarka. Kai kana can kana shirme. To idan bata so Sulaim ba a matsayinsa na mutumin da suke tafiya makaranta tare, su da tare, su yi raha tare, kuma ya ƙone lokaci ɗaya, wa kake so ta so eh? Dabba mara tunani. Saukar kalamanta sai da ya sauya kalar fararen idanunsa. Yana jin kamar ana barbaɗa masa yaji. Zagin da Ɗayyib mahaifinsa ya ɗora mai da shi bayan ya karɓi wayan ne ya ƙarasa birkita sa. Cikin rawan murya yake ba su haƙuri, amma still Ɗayyib faɗi yake. To yanzu haka kasuwar tukwanen zinare ya mutu miɗis. Sabuwar yunwa ta kunno yankin mu kai saboda an samu hamshakin mai arziki da ya saci fasahar mu ya mayar da su tukwane na alfarma a kaf faɗin duniya babu inda ba a siya. Mu kuma an watsar da namu saboda ya zama tsohon yayi. Shine kai mun samu ka tsira zaka dawo da mu baya. Allah ya wadaran wannan son kyau naka Sufiya. Kai kullum baka da zance sai zancen mutumin da tuni ya ruɓe a ƙarƙashin ƙasa. Idan ka ga dama ka gyara to, idan kuma baka ga dama ba Kai ka sani. Ka san da abin da zaka biya kuɗin hayar ku idan ya ƙare. Sufiyan kanshi ne ya ɗauki zafi, a take ya fasa kuka yana ba su haƙuri. Shi gaba ɗaya ya manta da kusantowar biyan kuɗin hayar su. Towar Sumayya inda yake ne ya sa ya musu sallama, haɗi da yi musu alƙawarin komai ya wuce. Insha Allahu zai gyara. Naila, kayan ciye-ciyen da Yasar ya aiko mata da shi, ba laifi yana da yawa, amma ba irin sosai ɗin nan ba. Rashin sanin ranar da Sufiyan zai buɗe ta, yasa take cancana sa har ya ƙare ta rasa abinci. Kar ya ƙare ta rasa abinci, saboda ko zai mutu ba za ta bashi hotonta da Sulaim ya ƙona ba. Da yammaci tana zaune a inda ta yi sallar la'asar, ta ji ya buɗe ƙofa, fuskarsa ba yabo ba fallasa. Bai ce mata komai ba, ya bar ƙofar a buɗe ya juya ya fice. Washe gari saboda rashin kuɗi ko makaranta bai je ba. Yana ɗaki masu zuwa tambayar kitso suka zo har mutum uku. Ɗan Naila sai kamar ta ce musu bata da lafiya, amma yadda suka nuna suna son kitson ya sa ta amince. Sufiyan da ke laɓe yana kallon sa ajiyar zuciya ya sauke. Bayan ta amince, ya koma ya kwanta yana murmushi. Bayan ta gama suna fita ya zumbur ya fito ya ƙwace kuɗin. Fuskarsa ƙunshe da dariya. Yasar, duk wata hanya da zai bi ya samu ganin Simbi, abin ya ci tura. Abin da ma ya lura da shi kamar ba iya son haɗuwa da shi ne ba ta yi ba. Gaba ɗaya gudun mutane take. Ranar da ya ji labarin saura kwana ɗaya ta gama abin da ya kawo ta, ta koma ɗa a bakin ofishinta ya wuni. Tana fitowa masu gadin lafiyar da suka rufa mata baya. Kai tsaye ta sa a hana Yasar bin bayanta. Sai dai kafin su kai ga riƙe shi, ya taka da gudu zuwa inda motar ta yake, daidai inda take tsaye yadda za ta jiyo sa. Cikin yanayin maganar da matsawar ta san Naila za ta fahimce sa. A hankali da kuma sauri ya ce, "Yankin tudu, daular Sarki Hamman, Naila 'yar gidan Mahmud Maɗinki, aminin Abdu Dabo." Yasar ya ƙarasa faɗa zuciyarsa na bugawa da sauri. Dukkan mai laifi kai tsaye ba tare da gudanar da ƙwaƙƙwaran bincike ba, laifi ne mai girman gaske a ƙasar Abiya. Wannan dalilin ya sa ko da jami'ai masu tsaron lafiyar Simbi suka cimma Yasar, ba su taɓa sa ba, sun dai yi mai katanga tsakaninsa da ita. Simbi da Zainab jakar hannunta mai tsananin nauyin kuɗin da ya dace da arzikinsu ta ƙanƙame da farin hannunta sun yi kyau ga mai kallon su. Kafin ta juyo da kyakkyawar fuskarta, idanuwanta da suke farare kal ta zuba a fuskar Yasar. Ba ta son dogon magana da shi, saboda doguwar magana a tsakaninsu tamkar karya alƙawarin ahalinta ne. Don haka ta ce, "A ina ka san duka wannan?" Jira take ya saki layi ta sa a kama shi, saboda gudun shigarta matsala. Amma da yake Yasar wayayye ne akan aikinsa da kuma fahimtar inda ta dosa, sai kai tsaye ce, "Layin mu gida na uku, hannun hagu, makitsiya mai ƙarancin shekaru." Jami'an tsaronta shirme suka ɗauki kalaman Yasar, saboda ba su fuskanci inda kalamansa suka dosa ba, tunda ba su ji abin da ya faɗa lokacin da ya riske ta ba. Umarnin barin wajen suka bashi bayan sun bata shiga mota. Yasar bai musa bai juya ya bar wajen. Maimakon ya koma gidansa, sai ya wuce na iyayensa, saboda ya san dole abu bayansa. Domin ko shakka baya yi labarin tare Simbi da ya yi, labarin tare Simbi da ya yi da tsayawarta ya isa babban birnin Abiyar. Simbi bata manta fuskar Yasar ba, saboda tun ranar da ta gansa ta ji ya burge ta a ƙofar gidan da ya faɗa. Kuma a wannan ƙofar gidan ya nemi taimakon aiki gare ta gaba da baya na ƙarshe lokacin da ta fito work out. Gudun matsala da sanin abin da take saƙawa zuciyarta a kansa ba zai taɓa tabbata ba, yasa ta sa a wulaƙanta shi saboda ya zuciya kai ya ƙara bibiyarta. Bata manta Naila ba, ba kuma za ta manta ta ba har abada, saboda ƙawarta ce kuma maƙiyar 'yar uwarta Barira. Waiwayen shekarun baya. Lokacin wasannin ƙarshen mako a daular Sarki Hamma, akwai wani matashi mai kusan shekarun Sulaim da ta kwashe wa Naila ƙafafu saboda ta matso kusa da ita da suke wasa. Har Naila ta kawo ƙararta wajen Sulaim. Ƙanwar Malik ce uba ɗaya, sunanta Barira. Mahaifinsu Malik ya auri mata biyu. Matarsa ta farko ita ce mahaifiyarsu Malik. Tunda suka haifi Malik ba su ƙara samun wani ba, har Malik ya kai shekaru 5. San 'ya'ya ya sa shi ƙara aure. Ya haifi mahaifiyar Barira. Bayan wani lokaci ta haifi Barira. Sa'ar Sulaim daga nan ita ma bata ƙara ba. Sai mahaifiyar Malik da ta ƙara haihuwar Simbi. Baƙin kishi da rashin son zaman lafiyar mahaifiyar Barira ya sa mahaifin Malik sawwaƙe mata, ya kuma karɓi 'yarsa Barira. Barira muguwar gaske ce, musamman idan ta ga kafi ta ƙarfi. Bata baro komai na halin mahaifiyarta ba. Da farko ta bata tsani Naila ba, tana dai cin zalunta matsawar suka haɗu.
Amma daga lokacin da Sulaim da take sanya kula ta ya riƙe Naila a matsayin ƙawa, ta tsane ta. Ko aiko ta aka yi gidansu sai ta ranƙwashe ta. Wannan tsanar bai sauya zani ba duk tsayin shekarun da su Barira suka kwashe a cikin daular. Dawowar labari. A cikin mota Simbi take hira da zuciyarta. Tabbas bata manta fuskar Naila ba, amma me ya kawo Naila birnin Abia? Allah ya sa ba wani yaƙin ne yake shirin tunkaro su ba. Bayan kwana ɗaya kafin komawar Simba babban birnin Abia, ta yi yunƙurin bincike don tabbatar da ainihin abin da ya sa ya iya yin kasadar tararta kai tsaye saboda matsalar Naila kawai da kuma abin da ya kawo Nailan birnin Abia kafin komai ya lalace, ta hanyar kiran Bushra da ke sana'arta, wacce suka zama tamkar zuri'a ɗaya da ɗaya, kuma take kyautata zaton za ta iya yi mata bincike akan Naila, saboda ba ta so ta je wajen Naila da kanta ta gane ta. Babu ja Bushra ta amince, dama kuma tana birnin Abia ita ma bata koma ba. Naila kamar kullum da sassafe ta yi ayyukanta, bata wahalar da kanta wajen girka Sufiyan breakfast ba, saboda ta san ba ci zai yi ba. Idan ta yi a wajen yake bar mata kayanta. Wanka ta yi ta ɗauko abayar da ta zame mata tamkar ta gado ta saka, saboda tana jin tsoron saka wanda Yasar ya aiko mata da su. Gudun duka daga Sufiyan, domin tunda Sufiyan ɗin ya siyo mata masu sauƙin kuɗi ne marasa quality, duk sun zaizaye, wasu guraren ma duk sun yage. Bayan ta gama saka kaya, turare ta fesa saboda customers kamar yadda Rufaida ta ɗora ta a kai tuntuni, saboda a wasu lokutan jikin mutum yakan ɗan yi tsami, wanda hakan yake takurawa masu zuwa kitso, musamman idan suka ɗora kansu a tsakanin cinyoyi. Sana'ar da ya zame mata jiki ko da yaushe ta zauna yi tunanin, wani lokacin ta saki kuka, wani lokacin kuma ta yi dariya. Tana cikin tunani ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Da hanzari ta miƙe ta nufi ƙofar ta buɗe. Ba ta taɓa ganin fuskar ta ba, don haka ta yi mata tarba na musamman, tana washe haƙoran da suka ƙara bayyana ramarta. ‘Yar gayu ce kuma da alama daga gidan arziki ta fito. A lokacin baya Naila ba ta da yawan surutu, ba ta da yawan dariya, irin ma rashin kamun kai. Amma tunani da ƙuncin rayuwa suka sa ta ta zama mai tsananin surutu da ita kanta bata san tana yi ba. Ga dariya da ke yawan yi na rashin dalili wanda ya zarta a kira shi fara'a. Ba mai yawa wacce ya zo kitson ta ce tana so ba. A haka ta yi mata irin yadda take buƙata. Ta tashi tafiya kuɗi mai yawan da a baya ne ta ba Naila su ihun murna za ta sa, saboda tana da yaƙinin za ta tara ta gina gobenta da su. Amma yanzu Sufiyan yana dawowa zai kwashe. Rashin fara'an Naila da yadda ta yi ƙasa da kai ne ya sa wacce ta zo kitson ta magantu. "Baiwar Allah, ko kuɗin ne ba su yi miki ba? Na ga kamar ranki ya ɓaci." Ta ƙarasa faɗa tana karantar yanayin Naila. A hankali Naila ta ɗago idanunta da ƙwalla ya sa take yi ganin ta dishi-dishi ta ce, "Na gode, na gode. Allah ya biya ki. Amma dan Allah daga ina kike? Na baki kuɗin ki tara min." Naila ta ƙarasa faɗa kamar wacce ba ta san me take yi ba. Idanu ta zaro ta ce, "Ta yaya biki san ba za ki bani ajiyar kuɗi? Ba kya tsoron na gudu da su? Saboda me ke ba za ki ɓoye a ɗakin ki ba? Ko barayi suna damun ku ne na sanar da jami'ai?" Kai Naila ta girgize, hawayen da bata iya yi wa idanunta shamaki da su ba ya taho mata. Idanuwa wacce ta zo kitso ta ƙara zarowa. Wannan karan da mamaki bayyana a saman fuskarta. Cikin tashin hankali ta ce, "Menene matsalar, baiwar Allah?" Cikin kuka Naila ta ce, "Ina so na koma yankina, amma ban iya tara kuɗi, mijina kwashewa yake yi domin gina gobensa. Yana duka na kullum. Ki taimaka min kin ji? Dan Allah, na san kin fi ƙarfin su, ba za ki gudu da su ba." Kamo Naila ta zuwa jikinta tana shafa bayan da ta ce, "Yaya sunanki? Kuma ina ne yankinku? Ko zan iya taimakawa?" Da sauri Naila ta ce, "Sunana Naila. Yankinmu shine yankin tudu." Naila tana jin lokacin da zuciyar wacce ta zo kitso wajenta ya buga da sauri, saboda kanta da ke jingine har lokacin a saman kafaɗarta. Da sanyin murya wacce ta zo kitso wajenta ta ce, "Me yasa ba za ki ba mijinki kuɗi ya gina gobensa ba? Gina gobensa ai tamkar gina naki ne." Kuka Naila ta sa tana roƙonta, ganin kamar bata fuskance ta ba. Gauran numfashi ta sauke tana kallon Naila ta ce, "Zan karɓa, amma sai kin sanar da ni dalilin da yasa ba kya son mijinki ya mori kuɗinki, alhalin kuna tare bai sake ki ba." Kamar wacce take jira haka Naila ta soma sako mata zance, da wanda ta tambaya da wanda bata tambaya ba. Da Naila ta gama labari bata ce mata komai ba, sai bayan ta da ta ɗan bubbuga, ta yi mata sallama ba tare da ta karɓi kuɗin ba. Ba kowa bace ta zo wajen Naila kitso ba, face Bishira, wacce Simbi ta turo. Kuma ta naɗi dukkan hirarsu da Naila. Simbi, rikodin da Bishira ta mata, da yake Bishira gwanar tausayi ce, ta kunna tana kuka.
Daga wannan ranar kullum sai Simbi ta tura Bishira gidan Naila da sunan taya ta hira. A haka suka samu dukkan bayanan da suke so. Amma har lokacin Simbi bata tuna fuskar Sufiyan ba, tunda sun bar yankin tudu yana yaro. Har lokacin komawar Simbi Ɗahab yayi, ba su samu damar bincikar Sufiyan ba. Don haka ta bar ragowar aikin a hannun Bishira. Ta tattauna da Yasar a sirrance domin ya taimaka musu wajen bibiyar Sufiyan. Thomas.